Wata matashiya mai suna Hafsat ta saka kuka tare da yin sujjadar godiya ga Allah da ya nuna mata shahararren mawaƙin Hausan nan Nura M Inuwa. Nura M Inuwa shi ne ya wallafa wannan labarin a shafinsa na sada zumunta a daren ranar Lahadi, inda ya bayyana cewa sunanta Hafsa, amma ana kiranta da Nuriya dalilin sanda take mini da ta gani ta yi sujjadar godiya ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, sannan ta zubar da hawayen da suka kashe min jiki. A ƙarshe ina roƙon Allah ya azurta ta da miji na gari, in ji mawaƙi Nura M Inuwa. To dama dai akan samu irin waɗanda suke nuna tsananin ƙaunarsu ga mawaƙa ko masu yin fina-finan Hausa. Idan ba a manta ba dai, Nura M Inuwa shahararren mawaƙi ne wanda tauraruwarsa take haskawa a duk duniya inda ake sauraron waƙoƙin Hausa. Kuma za a iya cewa mawaƙin yana da ɗimbin masoya a sassa daban-daban na ƙasar nan, kai har ma da ƙetare da ma duk duniyar da ake sauraron waƙoƙin Hausa. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku, shin wane irin farin ciki za ku shiga a duk ranar da kuka haɗu da mawaƙin da kuke ƙauna a zahirin gaske? Sannan muna roƙo idan wannan shine karonku na farko da ku danna mana subscribe domin samun bidiyoyinmu a duk inda kuke. Mun gode.